الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan zama wanda za mu tattauna akan abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ya saukan masa da littafi wanda yake gagara koyo. Wannan littafin kuma Allah Maɗaukaki ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayani akan wannan littafin, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun." Muna so mu tattauna akan irin bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi akan wannan Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shi ake kira sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bakon shirin namu wanda za mu tattauna da shi kuma za mu saurari wayannan gwalagwalan bayanai daga gunsa shine ɗan uwa Malam Uthman Abdul Jalal Batayya. Akan makalla, muna yi maka barka da zuwa.
Barka dai, akramakallah.
Barakallah. Akan makallahu, ba tare da mun ɗauki lokaci ba, kai tsaye za mu so kai mana bayani wannan kalma ta sunna, sunna da muke ji ana faɗa, me take nufi ne? Me ake nufi da ita a dunkule a gun malamai?
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Idan aka ce sunna, ana nufin dukkan abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama daga maganganunsa ko ayyukan da ya aikata sahabbai suka naƙalto mana, ko kuma abubuwan da su suka aikata ya gani ya tabbatar ko kuma bai yi inkari ba, ko kuma abin da ya shafi sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama daga ɓangaren sifofi na halitta ko kuma sifofi na ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan a dunkule shine abin da ake nufi da wannan kalma ta sunna.
Na'am. To, akan makalla, a cikin bayanin ka kayi magana akan sifofi na halitta da kuma sifofi na ɗabi'a. Wa'innan duka ana kiransu sunna kenan?
Na'am.
Kamar menene sifofi na ɗabi'a da kuma sifofi na halitta?
Na'am. Idan aka ce sifofi na halitta, kamar yadda yake a bayyane, halittar mutum shine a ce wane dogo ne ko gajere ne.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma an sami irin wannan, sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dogo ne zankalele ba, sannan ba gajere ne dan kut ba. Wannan irin wannan sifar abin da ya shafi halittarsa sallallahu alaihi wasallama, wanda sahabbai suka nakalto mana, za su nakalto dalla dalla kamar ga ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ya shafi sifofi na halitta kenan.
Na'am.
Su kuwa sifofi na ɗabi'a shine abin da ya shafi ɗabi'u, kyawawan mu'amalarsa ta yau da gobe da sauran mutane.
Na'am.
Irin wannan shine sunna ta ɓangaren abin da ya shafi sifofi na ɗabi'u kenan.
Ɗabi'u.
Wannan kuma shine abin da malamai suke kira da ashama'il.
Na'am.
Shine suka yi littattafai akan abin da ya shafi wannan, suka dawwana su, suka tattara wuri ɗaya don su bayyana mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a halittarsa da kuma yanda yake a ɗabi'unsa.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
To, akan makalla, a cikin wannan ma'ana da ka faɗa na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani misali wanda ya ɗan taɓa jin malamai suna bayani zai iya cewa, ah, to wannan ma'anar da ka faɗa a matsayin ma'anar sunna, ai akan ce shi ita ce kuma ma'anar hadisi. Shin abu ɗaya ne hadisi da sunna, abu ɗaya ne ko kuma suna da bambanci?
Na'am. Abin da yake akwai ɗan maganganu akan bambanci tsakanin hadisi da sunna, amma abin da yake mustaqir shine babu bambanci tsakanin hadisi da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan aka ce hadisi shine dai waɗannan abubuwan da aka ambata, maganganu da ayyuka da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani ya tabbatar.
Na'am.
Wannan shine hadisi, kuma shi ɗin ne dai sunna.
Na'am.
Ma'ana hadisi shine yake tattaruwa ya zama sunnar Annabi sallallahu alaihi
wasallam. Na'am. Kenan hadisi yanzu misali a wannan shirin namu, a duk bayanan da za ka yi mana, muna cewa sunna, sunna, shine dai bayanan akan hadisai. Ma'ana abu ɗaya ne muke magana akai. Muna magana akan sunna, ai muna magana akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, wannan shine abin da yake akwai, shi yasa za a ce Alqur'anu ko alkitabu was sunna. Ana nufin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Na'am.
Na'am.
To akramakallahu, tunda ita sunnan nan ayyuka ne da maganganu da kuma abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani kuma bai yi inkari ba, kamar ya tabbatar da shi kenan, ya yarda da shi, da kuma wa'innan sifofin da kuka faɗa. To kuma dama Allah Maɗaukaki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani mai girma. A wannan Alƙur'anin Allah Maɗaukaki ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yin bayaninsa, ya isar da shi kuma ya yi bayaninsa. Kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. To akramakallah, menene alaka tsakanin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Alƙur'ani mai girma? Ya ne ma'ana, ya suke tafiya?
Na'am, akramakumullah, kamar yadda kuka yi bayani cewa Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani domin ya bayyana shi ga mutane. Kamar yadda kuka kawo wannan aya, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan shine abin da yake a dunkule cewa sunna tana yin bayani ga Alƙur'ani. To amma in aka yi maganar cewa me alaƙar Alƙur'ani, me alaƙar sunna da Alƙur'ani, sai mu iya cewa alaƙa ce da za a iya kasa ta gida uku. Na'am, ko mu kasa ta gida biyar in mun ƙara buɗaɗa abin kenan.
Mun faɗaɗa Kenan.
Na'am, in mun faɗaɗa. Shine ko dai ya zama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta tabbatar da abin da yake a cikin Alƙur'ani. Ma'ana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sauka, wanda mun san cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi ce da Allah subhanahu wataala ya masa, kamar yadda ya masa wahayi na Alƙur'ani. Kamar yadda dai wannan aya ita ma kanta tana nuni akan haka, da kuma waccan aya ta Suratul Najmi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To Alqur'ani zai sauka da wasu hukunce hukunce, sai kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta tabbatar da wannan hukunce hukunce din. Misali, kamar abin da ya tabbata na mu ɗauki misali rukunan musulunci. Misali, Allah ya yi umarni da ayi imani da waɗannan rukunai guda biyar. Yanzu ga baki ɗayansu in muka ɗauke su, za mu iya samun sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta zo ta tabbatar da waɗannan rukunai guda biyar ɗin. Misali, wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi, wannan za mu iya cewa wannan rukunan imani ne shi.
Rukunan imani, na'am.
Tayyib, to za mu iya masalawa da shi, man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Tayyib, to yanzu sai mu samu hadisin da ya zo kamar hadisin Jibril al-mashhur da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana mana waɗannan rukunai guda biyar ɗin. Ya gaya mana su: al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, da an samu ƙarin wa tu'mina bil qadari khairi wa sharrihi. Wannan shi ma akwai shi a Alqur'ani. Ma'ana dai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar mana da abin da Alqur'ani ya zo da shi. Wannan ɓangare na farko kenan.
Ma'ana kamar yadda Alƙur'ani ya ambaci rukunan imani, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ta zo ta ambaci rukunan imani.
Na'am.
Yanzu kenan wannan zai zama kaman abin da ya zo a sunna yana ƙara ƙarfafan abin da ke cikin Alƙur'ani kenan.
Tabbas. Haka abin yake lallai. Wannan abin da ya shafi kaso na farko kenan, wanda yake tabbatar da abin da yake a cikin Alƙur'ani. Sai abin kaso na biyu shine wanda yake bayyana abin da yake cikin Alƙur'ani. Ma'ana Alƙur'ani ne sauka da hukunci a dunkule, sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta yi bayanin wannan hukuncin. Shi ko wannan bayanin zai iya kasancewa ne ta surori da dama. Misali, ayar Qur'ani za ta zo da abu a dunkule, mujmal kenan, abin da ake kira al-mujmal, sai a samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fassala shi. Muka ɗauki misali kamar sallah. Allah ya umarni da a yi sallah, amma babu inda aka ba mu tafsil da fayyataccen bayani akan yadda za a yi sallah da abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallah. A wannan ya zo ne a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da ya shafi ɓangaren a tafsilul mujmal kenan, ma'ana a fayyace abin da ya zo a dunkule. Akwai kuma abin da zai zo a saki, an yi magana an sake ta a sake, sai ayar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo ta kayyade, ta sa wannan abin kaidi. Misali shine ayar da take cikin Suratul Nisa, yusikumullahu fi auladikum. Kaga wannan an yi itlaqin wasiyya, ma'ana yanzu an shar'anta yin wasiyya kenan. Yusikumullahu fi auladikum, ko kuma min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Kaga an yi akwai shar'iyya ta akwai shar'ancin wasiyya a cikin wannan aya. To amma da menene mutum zai wasiyya? Gwargwadon kamar nawa ne zan iya bayarwa na dukiyata a matsayin wasiyya? Wannan bai zo a cikin Alkur'ani ba. Mun same shi ne a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadithin Hadithin Sa'ad bin Abi Waqqas.
Na'am.
Da ya zo ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa akan wasiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ga gwargwadon abin da zai wasiya da shi, shine ya ce masa har aka abin da ya ce athuluthu wa thuluthu kathir.
Na'am. Wa thuluthu kathir. Na'am.
Ma'ana dai a nan aka ɗauki hukuncin cewa wasiya tana kasancewa ne min athuluthi fama dunahu, ma'ana daga thuluth zuwa abin da ya ƙasa. Wannan kaga abin ya zo a sake ne a Alƙur'ani, sai sunna ta zo.
Na'am. Ma'ana mutum thulusi ne 1/3 na dukiya.
Yau, 1/3 na dukiyarsa.
Mutum ba zai yi wasiya da abin da ya wuce 1/3 ba, sai dai 1/3 ko ƙasa ma da haka.
Na'am. Ko ƙasa da haka, na'am, ko ƙasa ma da haka.
Na'am. Alhalin ita ayar kawai ta yi maganar wasiya ce, ba ta yi maganar nawa ba, ba ta yi maganar da yawa ko kaɗan ba.
Kawai ta na'am. Na'am.
Sai hadisi ya zo ya nuna cewa abin da ya zo a sake na ayan nan, to fa daga sulisi ne zuwa ƙasa ake nufi.
Na'am.
Wannan shine bayanin kenan.
Wannan shine bayanin.
Na'am.
Wannan kaga ba ɗaya yake da wancan na farko ba, wancan kaga tabbatarwa yake yi.
Eh, ƙwarai. Eh.
Akwai wani kason shi kuma wanda ayar za ta zo bil umum.
Na'am.
Ma'ana umum yana ɗan kama da itlaqi, amma duka yawa a sake ne, magana ce a sake.
Mutlaqi a sake.
Kamar shi wannan ayar da na kawo ta ɗazu ta yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil unthayayn. Kaga wannan akwai an saki hukunci cewa duk wani mutum musulmi in ya mutu ‘ya'yansa za su gaje shi.
Eh, ƙwarai.
Ba a ƙayyade ba, a cire kowa a ciki ba. Ma'ana in mutum yana da ‘ya'ya ya mutu, to za su gaje shi. To amma sai aka samu hadisai ta ɓangarori da dama da suka yi taksisin wannan, suka ƙayyade, suka rage wa wannan ayar faɗi, yawwa, suka rage mata faɗi.
Na'am. Ayan faɗi. Na'am.
Misali annabawa. Annabawa ba a gadon su. Kaga annabawa ba a gadon su, wannan mun same shi ne a sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da dama.
Na'am.
Daga ciki akwai hadisin Abubakar yake cewa nahnu ma'ashar al-anbiya la nurathu ma tarakna sadaqa.
Sadaqa.
Kaga ya tabbatar cewa su annabawa banda su a wannan hukuncin. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar wannan ayar yusikumullahu fi auladikum banda shi a cikin hukuncin.
Na'am. Eh.
Kaga ba kowa da kowa ba ne kenan.
Na'am. Eh.
Yawwa, to da sauran irin waɗannan dai wanda aka cire su daga cikin wannan hukuncin.
Eh, na'am.
Na'am. Wannan shine abin da ya shafi alaƙar Alƙur'ani ko kuma alaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani.
Eh, ma'ana yanzu na farko kun faɗa mana cewa sunna ta zo tana ƙara tabbatar da abin da yake cikin Ƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Na biyu shine sunna ta zo tana bayanin abin da ke Ƙur'ani, ko ya zama wani abu da ya zo a dunkule sai sunna ta fayyace, ko wani abu da ya zo a sake sai sunna ta yi mai da baibayi ta ƙayyade, ko wani abu da ya zo da faɗi sosai sai sunna kuma ta taƙaice shi.
Na'am. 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 Sai sunna. Na'am. Na'am. Da faɗi sai sunna ta rage masa. Na'am.
Yawwa, kenan wannan alaƙoƙi guda biyu kenan. A cikin na biyun nan akwai kashi kashi kashi.
Na'am.
Na'am.
Sai alaƙa ta gaba da abin da ya shafi sunna da Alƙur'ani shine alaƙar at-ta'sis, ma'ana gina sabon hukunci.
Na'am.
Ma'ana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da hukunci wanda babu shi a cikin Alƙur'ani.
To gaba ɗaya.
Babu shi a cikin Alƙur'ani amma ta zo da shi. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka kawai ya ƙirƙira ya faɗa ba.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa a baya cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi ce.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya wajabta wa muminai yi wa Annabi da'a a cikin abin da ya umarni da shi da abin da ya zo da shi.
Na'am.
To wannan shi ma yana cikin abin da yake wajibi a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya a kansa.
Na'am.
Misali kamar haramta cin naman jaki. Naman jaki babu haramcinsa a cikin jakin gida.
Na'am. Na gida kenan.
Yawwa, dama galibin aka yi itlaƙin jaki kaga na gida.
Eh. Ana nufin na gida ne.
Yawa, to kun ga wannan babu shi a cikin Alƙur'ani, amma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo da wannan.
Eh, ƙwarai. Eh. Na'am.
Wannan yana nuna cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana bayani ne akan Alƙur'ani. Wannan shi ma duk da ba a sa shi cikin bayani, amma nau'i ne na bayani.
Na'am. Na'am.
Annabi Allah subhanahu wataala ya ce mai Annabi biyayya, qul ati'u Allah wa ati'u rasul.
Wa rasul. Na'am.
Tayyib, ya zan yi masa biyayya? Shine duk abin da ya zo da shi mu karɓa, mu yarda da shi. To wannan yana cikin wannan abin da Allah ya mana umarni mu masa biyayya din da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan dai kusan waɗannan guda ukun, abin da yake sunna ta tabbatar da abin da yake Alƙur'ani, ko kuma sunna ta yi bayanin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, ko kuma sunna ta zo da wani sabon hukunci wanda babu shi a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine a za mu iya cewa a dunkule alaƙar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani.
Bani mai girma.
Na'am.
To aka makalla ita wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, ya ne musulmi ke kaiwa zuwa gare ta? Ma'ana kaga dai mu ba mai rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To kuma dai an yi jama'a zamunna daban-daban inda ba su yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma har yanzu ana maganin sunna sunna sunna. Wace hanya ce musulmi ke isa zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya gabata a muqaddima cewa shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gabansa ya tabbatar Ko sifa tasa ta halitta ko ta ɗabi'a. Wannan duka sahabbai duka sun kasance masu kwaɗayi ne matuƙa a wajen killace da taskance irin duk wannan abubuwan da suke fitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya faɗa suna taskance shi, ko dai su haddace da zukatansu ko kuma su rubuta a littattafai, har ya zama an dawwana, an killace su a wuri guda. Ma'ana an killace ita sunna ɗin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun sanar da su ga ɗalibansu 'yan baya kenan, su ma suka sanar da su ga 'yan baya, har ya zama sunna ta zo zuwa gare mu tare da bin wasu wata silsila, za mu iya cewa zamunna na shi wannan a rubutun da aka yi, har ya zama mu ma mun samu.
Na'am. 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 Ma'ana an killace sunnan a littattafai kenan.
Ma'ana Yawwa, shine ma'ana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son isa gare ta, tana nan a cikin littattafan da malamai tun daga lokacin sahabbai har zuwa lokacin da mu muka samu suka killace ta, suka taskance ta a cikin littattafan su mabambanta.
Na'am. To kenan aka makalla, idan na fahimce ka, ita sunna yanayi biyu ne, ma'ana ta bi wajen iso mana. Akwai yanayi na kamar yadda kuka ce sahabbai sun karantar da wa'inda ke bayansu, 'yan bayansu sun karantar da wa'inda ke bayansu. Kaman wato wannan yaji daga wannan, yaji daga wannan, har akai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma yanayi wanda mu yanzu shi yafi mana yawa shine wato sunna ya zama yana cikin littattafai. Haka ne? Ya zama sunna tana cikin littattafai, akwai littattafai da aka yi su saboda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To aka makalla, wajen abin da ya shafi wannan ya faɗa ma wannan, wannan ya faɗa ma wannan, wannan ya faɗa ma wannan ɗin nan. Shin akwai ma'ana akwai nau'uka ne, ko kuma in ce akwai wata ƙa'ida ce na adadin waɗanda sai in su suka faɗa maka sunna, aka ce su suka ruwaito sunna ko kuma su suka ba da labarin sunna sannan za a karɓa, ko dai ya abin yake?
Na'am. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Nadimi.
A wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta wajen karɓar duk wani labari da za a kawo mutum. Sai abin da ya sharɗanta shine tabbatar. In ya tabbatar da wannan labarin ya inganta, to sai ya karɓa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala bai sharɗanta wani adadi ya ce sai adadi kaza zuwa adadi kaza sannan za a karɓa ba.
Na'am.
Wannan sai yake nuna cewa in dai aka samu wannan ya ji daga wani, ya tabbata ɗin ya ji, shi ma ya ji daga wani kuma ya tabbata ya ji, to za a karɓi labarinsa kenan. Kuma wannan shine yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kasance a kai, haka su ma tabi'ai abin da suka kasance a kai kenan.
Na'am.
In dai mutum ɗaya ya ba su labari, matuƙar ya tabbata mutumin nan adali ne kuma ya san abin da ya bayar, ya riƙe, ya ba da shi daidai, haka zuwa bayan su, to in dai ya tabbata haka suna karɓa ba tare da sun sharɗanta wani adadi ba.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Babu wani magana sharɗanta adadi kafin karɓar a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kawai abin da ake dubawa, shin ta tabbata ko bata tabbata ba, kamar yadda wannan ayar take umarni da shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To yanzu aka makalla, shi wannan adadin a cikin bayaninka, bayan ka yi magana cewa babu kore ba a sharɗanta wani adadi na musamman ba.
Na'am.
To ka faɗi cewa kawai in mutum adili ne ya faɗi bayani akan sunna, to kawai karɓa ake yi. Menene ma'anan adilin nan, ko ya ake yi a gane shi? Wani mutum ne na musamman ko ya lamarin yake ne?
Kamar yadda suke cewa, adali shine wanda yake nisantar manya-manyan zunubai, kuma galibi yana ƙoƙarin kaucewa waɗanda suke ƙananu. Ma'ana baya kutsa cikin manya-manyan zunubai, kuma ƙananun su ma yana ƙoƙarin ya kauce musu.
Na'am.
Wannan shine adali, wanda kalmar adali mu ma a Hausa aka ce mutum wane adali ne, za mu ga mutum wane yana da cikakken mutunci kenan.
Eh.
Ma'ana yana da mutuntaka, yana da dattako, baya kutsawa cikin abubuwan da asha, baya kutsa cikin laifuffuka ba, balle a gan shi cikin aikin manya-manyan zunubai.
Na'am. Eh. Manyan saƙo, na'am.
Na'am, wannan shine adali a taƙaice kenan, a dunkule.
Na'am.
To wanda ya rawaito hadisi sai aka gan shi ya zama da wannan sura ta adali, baya ga wasu sharuɗan da malamai suke sharɗantawa, kamar sharaɗin cewa yana da hadda, yana da ƙarfin hadda, sannan da wasu sharuɗan wanda su kuma sun shafi shi abin da ya rawaito ɗin, to malamai sai su karɓi hadisinsa.
Eh. Eh. Na'am.
Wanda kuma bai cika wannan sharuɗa ba, to malamai sai su mai da hadisinsa, ba za su karɓa ba.
Ba za su karɓa ba.
Na'am.
Na'am. To aka makallau, ana yawan yin maganganu akan abin da ya shafi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kuma duk wanda ya rayu a irin ƙasashenmu da irin inda muka taso zai dai fahimci cewa a sunnan nan akwai wasu waɗanda ba su kaman ba su yadda da ita ba, ko ba sa ɗaukan sunnan Annabi sallallahu alaihi da hadisan nan a bakin komai. Aka makalla, wannan lamari tun yanzu ne ko kuma da can akwai? Kuma me ya kawo shi? Kuma wace irin, wato wace irin gudumawa a malaman musulunci suka yi akan wannan?
Na'am. Abin da ya shafi inkari ko kuma ƙin karɓar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan alama ce daga alamomin annabta na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alayhi salatu wassalam.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa hakan zai faru. To sai ya zama kenan faruwarsa ba shine abin mamaki ba.
Cewa wasu za su zo su ce ba su yadda da sunnan shi ba.
Yawwa, cewa wasu za su zo su ce su ba su yadda da sunna ba, su kawai a ba su Alƙur'ani.
Ikon Allah.
Yau su Ƙur'ani kawai suka yadda da shi.
Allahu
To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari kuma ya tsoratar akan hakan.
Na'am.
Ya tsoratar akan hakan. Sai ya zama misdaqan li qawlihi, ma'ana tabbatar da wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ko da hakan bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru, mu a wurin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne.
Salatu wassalam. Na'am.
To amma hakan yana ƙara tabbatar mana da gaskiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiyar kuma abin da ya zo da shi na annabta.
Salatu wassalam. Na'am.
Tun a lokacin ƙarshe-ƙarshen lokacin sahabbai aka fara samun waɗanda suke yin inkarin sunna, suna ganin su ba za su karɓi sunna ba.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a hadithin Imran, yana zaune sai wani yake cewa a ba su kawai a ba su Alƙur'ani, ana a karanta musu Ƙur'ani kawai, a daina damun su da sunna, wannan sunna wannan sunnar a ba su kawai, su iya Ƙur'ani suke so.
Na'am. Subhanallah. Eh.
Sai ya kira shi ya ce matso, ya matso ya zaunar da shi, ya ja masa kunne, ya ce kai yanzu da kake cewa a baka Alƙur'ani kaɗai, in aka ce maka ka ji cikin Alƙur'ani ka nemo mana inda sallar azahar take raka'a huɗu, ko ka ji cikin Alƙur'ani ka nemo mana inda sallar la'asar take raka'a huɗu, ko inda magariba take raka'a uku, za ka yi karatu a cikin raka'o'i guda biyu, shin za ka iya samun wannan?
Eh. Eh.
Ya ce to bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ku karɓi abin da muka baku, saboda mu mun karɓa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Ma'ana dai wannan ya fara ne tun daga ƙarshe-ƙarshen lokacin sahabbai, yawwa, sai kuma ya gangaro ya gangaro ana tafiya.
Sahabbai, na'am.
Dama kuma mun sani cewa ana tafiya ne lokaci a zamani yana ƙara nisa da lokacin annabta.
Eh, yana ƙara nisa da lokacin Annabi sallama.
To ana tafiya abin yana ƙara faɗi, ana tafiya abin yana ƙara faɗi, tun ana ya zama ana inkarin haka sunnar a ɗan wasu surori, misali kamar a soki marwaitan sunna ɗin, ma'ana a ce duka sahabbai sun yi ridda.
Eh, subhanallah. Eh. Eh.
Kaga wannan kai tsaye zaka ce an yi raddi ne na sunna, ba a karɓi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne suka kawo mana wannan sunnar, yawwa.
Subhanallah. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, wannan sunnar. Ƙwarai.
To ko da ya zama ko kuma ya zama ƙarara a nuna cewa ba za a karɓi sunnar ba, ko kuma ya zama an zo an ce eh za a karɓa, amma sunnan nan tana da ƙa'idoji, yawwa, za a sa mata doka da ƙa'ida, dole sai ta cika wannan doka da ƙa'ida sannan za a karɓa.
Okay.
In bata cika ba to za a yi wurgi da ita.
Na'am.
Wannan sai ya zama an samu tanawu'i, an samu shan bamban na wajen abin da ya shafi ƙin karɓar sunna ɗin. Amma dai duka sun haɗa akan cewa ba su karɓi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wanda abin har ya gangaro kuma har zuwa lokacinmu da abin yake ta ƙara yaɗuwa.
Na'am. Insha Yaɗuwa. To aka makalla, ban yanke ka ba, a ka yi magana cewa ko a sa ma sunna wasu ƙa'idoji. To kuma ɗazu kaman a bayananka ka yi maganar cewa akwai ƙa'idoji da ake bi wajen karɓan hadisi kafin a tabbatar da shi a matsayin sunna, wanda har ka ambaci adili a matsayin misali. To tambayar a nan ita ce, wa'innan ƙa'idojin daban ne da wa'incan da kuka faɗa?
Na'am, wannan suna da bambanci nesa ba kusa ba.
To,
Ƙa'idoji na farko da aka faɗa, abin da ya shafi karɓar sunna, ƙa'idojin karɓar sunna, wannan ƙa'idoji ne na tabbatar da ingancin sunna ɗin.
na'am.
Idan aka bi wannan ƙa'idojin, sharuɗa ne da malamai suka kafa, idan aka bi su aka tabbatar sunna ta tabbata, to shikenan za a karɓa ya aiki da ita.
Na'am. Na'am. Eh.
Wannan shine manhajin malamai, shine abin da malamai suke kai.
Okay. Na'am.
Za su sa sharuɗa abin da ya shafi shi marwaicin, sannan sharaɗi akan abin da ya rawaito ɗin.
Eh.
In aka tabbatar eh wannan abin da ya kawo ya tabbata, to shikenan sai a karɓa a aiki da shi.
Na'am.
Shi ko wannan da aka ce suna sa ƙa'idoji da wasu dokoki, a wannan ƙa'idoji ne da ma anzalallahu biha min sultan.
Eh.
Mutum zai tsaya sai ya ce misali ba zai karɓi sunna ba sai ta dace da hankalinsa.
Na'am. Okay.
Duk abin da ya saba wa hankalinsa to ba zai karɓe shi ba.
Kaga wannan ba ka'ida ce ta ilimi ba. Su ko wancan ka'idoji ne na ilimi. Za a ce sai ya kasance adali ne, sannan ya san me yake, yana da hadda. To kaga wannan duka ka'idoji ne na ilimi. Sannan ya zama babu inqita'i a sanadin, ma'ana sanadin sadajje ne.
Na'am.
Sannan ya zama babu, ma'ana shi matanin da aka rawaito bai saba wasu hadisan ba, ko kuma shi rawan bai saba wasu wanda suka fi shi ba.
Wasu marwaitan ba.
Na'am, ya zama babu hadisin da ya fita fes, to sai a karɓa.
Eh.
A to su wannan bayan ya fita fes din, sai a zo a ce a to yanzu bayan ya fita fes sai fa ya dace da hankalina.
Eh.
Da zarar ya saba hankalina, to ni ina da ka'ida a wurina shine hankali shine gaba da komai.
Okay.
Sai a gabatar da hankalin a jefar da abin da yake wahayi.
Subhanallah. Eh.
Sai a gabatar da hankali akan wahayi, wanda kuma mun san cewa hankali yana da geji. Kamar yadda idon mutum yake da geji, haka hankalinsa yake da geji.
Ƙwarai.
Shi kansa mutum yana da iyaka.
Eh. Ma'ana yana da iyaka.
Yana da iyaka, shi kansa mutum yana da iyaka. Kaga ba zai yi abin da yake da iyaka a zo a ɗora shi akan wahayi daga Allah subhanahu wata'ala ba.
Na'am. Ƙwarai.
To wannan ɗaya kenan. Ko kuma a ce eh, hadisin ya fita fes, amma ba za mu karɓa ba sai adadi kaza sun rawaito, ma'ana sai wani adadi mai yawa sun rawaito. Sai a ce to saboda me?
Eh.
Eh, saboda ai mutum ɗaya ne ya rawaito, za a iya samun kuskure, zai iya yin ba daidai ba, zai iya nakalto shi ba ya manta ko ya yi wahami.
Eh. Eh.
To irin wannan shine irin sharuɗan da ka'idojin da su waɗanda suka yi raddin sunna suke sawa.
Eh. Suke sawa.
Wanda kuma in ka duba kawai za ka ga kawai ba a son ne a karɓi sunna ɗin. Yawwa, asali ba a so ne a karɓa, to ba za a fito kai tsaye a ce ba za a karɓa ba, sai a kawo wannan, sai a ɗan me ake cewa, sai a ya zama an ɓoye yawwa, a laɓe a bayan yawwa, an sakaya, sai ya zama kaman wani abu ne na ku zo ku gani.
Na'am. A ɗan lallaɓe an sagaya. Na'am. Eh.
Yawwa, wannan shine dai bambanci tsakanin ka'idoji na ilimi da ake sawa wajen karɓar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ka'idoji na sarrai da wasu suke ɗorawa wajen raddin sunna ɗin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Na'am. Sunna annabi. To yanzu aka makala in na fahimce ka, kamar su wa'incan ƙa'idojin na farko da kuka faɗa, ƙa'idoji ne da suke da alaƙa da yanda ake tabbatar da sunna.
Na'am. Na'am.
Shi kuma wannan na biyu ƙa'idoji ne da wasu suka sa bayan sunna ta tabbata kuma sai kuma su zo su ce to suna da wani mizani kuma na musamman, za su ɗora sunnan nan a kai sai ya dace da wannan mizanin sannan kuma za su ɗauka ko kuma kawai su za su aje kayansu.
Na'am. Na'am.
Kamar ina fahimce ka kamar haka bayanan suke?
Eh, haka bayanan suke. Haka bayanan suke.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, a wannan wa'innan da suke ma'ana kamar suke musu sunna ko kuma ba sa karɓan su, ma'ana yanayin su duka iri ɗaya ne ko kuma a sun kaso akwai wanda gaba ɗaya ba sa karɓan sunna, akwai wanda ke karɓan wani ɓangare, akwai wanda akwai inda suke karɓa, ko kuma dai dukansu kawai ba sa, duk wanda na ji ya ce baya karɓan sunna ko yana sukan sunna to gaba ɗaya ne ba sa karɓa.
Na'am, waɗanda masu rashin karɓa, masu ma'ana mai da sunna su inkarin sunna, ba kala ɗaya ba ne, ba kaso ɗaya ba ne, kala kala ne.
Ok.
Akwai waɗanda su kai tsaye ba sa karɓar sunna gabaki ɗaya. Su a wurinsu Alƙur'ani zalla kawai ake karɓa, da shi za a yi aiki. Ma'ana gaba ɗaya ba ruwansu da hadisi.
Su gaba ɗaya ba ruwansu da hadisi. To kwata-kwata.
Yawwa, kwata-kwata ba ruwansu da hadisi, Ƙur'ani zalla. Yawwa, iya abin da ya tabbata a Ƙur'ani, sawa'un wannan abin ya zo ne a dunkule ko kuma ya zo ne a sake wanda yana buƙatar a ƙayyade shi, duka kawai za a karɓe shi a haka.
To.
Kaga wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ya suke yin sallah a gaba galla?
Yawwa, to kaga shine yanzu misali sallah ta zo ne haka kawai a dunkule.
Eh.
Ya ake ai sallah?
Eh.
Yaushe yaushe suke yin sallah? Yaushe za mu san lokacin sallah? Lokacin sallah ba mu san shi ba sai a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salatu wassalam.
Misali in za su yi sallah suke yin alwala? Alwala, cikakkiyar alwala ba a santa ba sai a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wassalam.
Abin da ya shafi sauran hukunce hukunce, ya suke yin azumi, ya suke ba da zakka?
Na'am. Ƙwarai.
Kaga duka dai akwai su Alqur'ani, amma ba a faɗi yadda ake yin su ba.
Eh, ƙwarai.
Baya kuma ga ayoyi nan masu tarin yawa a cikin Alƙur'anin da suke tabbatar da cewa dole sai an yi wa Annabi biyayya, sai an yi wa Allah biyayya, an yi wa Annabi biyayya.
Alaihi salatu.
Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul.
Na'am.
Kaga yi wa Allah biyayya shine abi abin da ya zo na Alƙur'ani.
Na'am, ƙwarai, ƙwarai.
Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya shine abi umarninsa, wanda umarni da ya umarni ne shi abi a kwatanta, abin da ya hani da shi a nisance shi. Wannan kuma shine kamar abin da ya gabata cewa shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ƙwarai. Salatu wassalam. Ƙwarai.
To kaga in aka ce ba za a karɓi sunna ba, to aka ce iya Qur'ani zalla, to a lokacin shi ma Qur'anin ba a karɓe shi ba. To wannan kaso na farko kenan, waɗanda su kawai iya Qur'ani zalla suke, yawa yawa, ba ruwansu da hadisi, ba ruwansu da hadisi.
Na'am. Babu ruwansu da hadisai gaba ɗaya.
Shine dai irin wancan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar kuma ya ja kunne akai.
Na'am.
Ya ja kunne akai cewa yushiku rajulun shab'anu ala arikatihi atihi amrun mimma amartu bihi aw nahaytu anhu yaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'na. Sai ya zama wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa dama za a samu wanda su za a zo a ba su labari na abin da yake sunnar Annabi ne, su ce su ba sa so.
Ba sa so.
Eh, to kaga kenan wannan sunna suke inkari ga baki ɗaya, jumlatan wa tafsila. Sai waɗanda kuma su ba sa inkarin sunna ga baki ɗaya, a'a, suna inkarin wani ɓangare ne na sunna. Suna inkarin wani ɓangare ne na sunna. Yau wannan kuma za mu iya cewa sun kasu kaso biyu. Shine akwai waɗanda su in sun tashi sai su ce suna inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama abin wacce take akhbaru ahad. Wannan lafazin suke, sai su ce akhbaru ahad, ma'ana labarin da ɗaiɗaiku suka rawaito. Yawa, labarin da ɗaiɗaiku suka rawaito. Sai su ce su ba za su karɓi sunna ba sai in ta zama sunna ce mutawatira, ma'ana wasu jama'a ne masu tarin yawa suka rawaito wannan sunnar, sannan za su samu, sannan za su sallama su karɓi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma akhbarul ahad shi ba za su karɓe shi ba kwata-kwata. Kaga wannan shi ma dai sai ya zama bittali ba su karɓi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Na gaba su ne waɗanda suke karɓar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama mutawatira da kuma ahad ɗin, kamar yadda suka faɗa abin da ya shafi ɓangaren aƙida, sai su ce za su karɓi mutawatir a komai da komai. Amma shi akhbarul ahad za su karɓe shi ne idan ya zama ba a babin aƙida ba. Ma'ana in baya tabbatar da aƙida to za su karɓa, amma in ya zo yana tabbatar da aƙida ne ba za su karɓa ba. Sai suka bambance tsakanin aƙida da abin da yake sauran ahkam, sauran hukunce-hukunce. Wanda kuma wannan bambanci kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za ka taɓa yin wani aiki, wata ibada ba tare da aƙida a ranka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Tunda ai sai da ka ƙudurce cewa wannan ibada ce sannan ka shige ta. Kenan ashe musulmi bai rabuwa da aƙidan nan.
Bai rabuwa da aƙida. Kaga ba zai taɓa yiwuwa a ce wai an ajiye aƙida a gefe, ita ba za a tabbatar da ita da akhbarul ahad ba, shi kuma abin da yake sauran hukunce hukunce a ce za a tabbatar da shi da akhbarul ahad. Wannan dai za ka ga su ma wani ɓangare ne da suke raddin sunna a fakaice. Yawwa, to wannan dai kusan shine ma'ana abin da yake mafi shahara a waɗanda suke inkarin sunna.
To aka makallahu, abin da ya shafi shi wannan akhbarul ahad nan da kai magana a kai, ta fuskan hujja, duk da cewa ka faɗa mana cewa su dukansu ɗinnan ana ƙirga su ne a matsayin masu inkarin sunna, to amma ta fuskan hujja shi wannan akhbarul ahad ɗin wanda shine bai kai wanda ba taron jama'a ne gangamin jama'a suka rawaito shi ba, daidai yake a hujja da wanda gangamin jama'a suka rawaito, ko kuma a'a mataki mataki ne? Su dai matsalar su ita ce ba su tsaya a matakin ahadu din ba, ko kuma a dukansu hujja ne dole ne a karɓa?
Na'am, dangane da abin da ya shafi inkarin sunna, an yi magana cewa akwai waɗanda suke inkarin akhbarul ahad.
Eh, haka.
To akhbarul ahad wannan hujja ne a addinin musulunci. Wannan ko ya tabbata ne da Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai cewa akhbarul ahad, labaran da ɗaiɗaiku suka rawaito ko hadisan da ɗaiɗaiku suka rawaito, wannan hujja ne, ana tabbatar da hukunce-hukunce da su. Hukunce-hukuncen aƙida ne ko hukunce-hukuncen sauran ibadoji. Ana tabbatar da hukunce-hukunce da su. Za mu iya cewa misali yanzu sai mu duba Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ayoyi da dama suna tabbatar da haka. Misali Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Kaga anan sai Allah subhanahu wataala ya bada khitab, ya bada magana, ya magana akan cewa bai kamata mu'minai gabaki ɗaya a ce duk sun ɗunguma sun tafi wani wuri gaba ɗaya ba, sun fita yaƙi gaba ɗaya ba. A'a, ya kamata a ce an samu sun fita neman ilimi, liyatafaqahu fi ad-din, su je su nemi ilimi, wa liyunziru qaumahum, sannan in sun nemo ilimi su dawo su gargaɗi wa mutanen su. Ma'ana a samu wani yanki na cikin mutane, ta'ifatun, a samu wata ta'ifa, ma'ana ta zo su tafi su nemi ilimi, sannan sai su dawo su sanar da waɗanda ba su sani ba. To ta'ifa kuma lafazi ne ana ahad ne, ma'ana ɗaiɗaiku ne, ba su kai wannan gangamin da ake magana ba. A cikin gangamin ne wasu suke fita su je su nemi ilimi kamar yadda Allah ya faɗa, kuma in sun dawo abin da za su shine za su yi isar musu da saƙon Allah, saboda za su yi musu inzar. Wannan shine abin da misali abin da yake tabbatar mana da cewa akhbarul ahad hujja ne. Dan da ba hujja bane, Allah ba zai umarci ɗaiɗaikun mutane su je su nemo ilimi su zo su bayar ba. Misali kuma kaman ayar da take cikin suratu al-Hujurat, Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, aw ta riwayan fatathabbatu an tusibu qauman bijahala wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Nadimi.
Kaga a nan Allah subhanahu wataala yana magana ne akan karɓar labari. In ja'akum fasiqun binaba'in, an kawo maka labari, to abin da yake akwai sharaɗin da kawai Allah ya sharɗanta shine fatathabbatu.
Okay. Na'am. Na'am.
Tathabbat, a tabbatar wannan labarin da aka kawo maka ya tabbata. In ya tabbata shikenan, babu magana cewa wai ɗaiɗaiku ne suka rawaito ko kuma gangamin jama'a ne suka rawaito shi.
Eh. Mutum ɗaya ne ya kawo. Na'am.
Sannan Allah subhanahu wataala ba ma wannan ba, Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni. Ya aiko manzanni don su zama hujja ga mutane.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya aiko manzanni ne a matsayinsu na ɗaiɗaiku.
Eh.
A matsayinsu na ɗaiɗaiku, babu manzan da aka aiko su wanda za a ce mutawatira.
Gaskiya ne. Na'am. Wani gangami ko taro haka.
Eh, babu wani gaɗewa, sai dai a ce watakila akwai wanda an aiko su su biyu a lokaci ɗaya, amma dai su biyun ma ɗaiɗaiku ne.
Eh. Eh. Ma'ana ɗaiɗaiku kamar kowa da jama'arsa kenan.
Yawwa, misali yanzu annabawan ba lokaci ɗaya gabaki ɗayan su aka aiko su aka ce ku je ku yi mutane su ma gabaki ɗaya ku isar musu da saƙo ba.
Na'am.
A'a, Allah ya aiko su ne ɗaya bayan ɗaya. In wannan ya tafi zai zo zai samu mutane ya isar musu da saƙon Allah, ɗaiɗaiku ne. Kuma Allah ya umarce su da su isar da saƙon Allah.
Na'am.
Kaga kenan saƙon Allah yana tabbata da ta hanyar ɗaiɗaiku, ba sai ta hanyar gangamin mutane ba.
Na'am. Gangamin mutane ba marwaita.
Da sauran dalilai dai da dama a cikin Alkur'ani da suke tabbatar da wannan.
Masha Allah.
Sannan ka koma ɓangare guda abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka duba za ka ga baki ɗayan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbai babu wannan a ciki, babu magana sai mutane da yawa sun rawaito hadisi ko sun ba da labari sannan za a karɓa.
Na'am.
Saboda me? Zai aiki mutum ɗaya tashe shi ya ce je ka wuri kaza, ya bashi sako ya kai wa sarki kaza. A je misali a kai wa Muqawqis, au a kai wa wannan Kisra.
Eh. Eh.
Haka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi sahabbansa ɗaya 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 ya aika su wurare da dama. Ya aika Mu'adh zuwa Yaman a shekara ta 10, ya aika shi zuwa Yaman shi kaɗai saboda ya isar da saƙon Allah.
Na'am. Eh.
Daga cikin ma abin da Annabi ya fara gaya masa ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah.
Na'am. To la ilaha illallah.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da mafi tsadar abu shine tauhidi.
Na'am.
Shi kuma shi kaɗai ya tura sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salam.
Sannan muka duba a cikin hadisai har wa yau za mu ga akwai hadisai da dama da suka nuna cewa sahabbai sun ɗabbaka wannan suma. Za a zo a ba su labari cewa an saukar da hukunci kaza, mutum ɗaya ne zai zo ya ba su wannan labarin, kuma aka ba su ba sai sun ce a'a ai tunda Annabi yana nan bar kawai mu ji daga wurin sa ba, mu je mu tabbatar, saboda muna shakka, kai kaɗai ne wata kayi, akwai daga ciki ma wanda yake da abin mamaki, suna cikin sallah asuba a wata unguwa haka wacce take nesa daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Quba.
Eh. Eh, mu ji daga wajen shi kai tsaye, kai kaɗai ne, eh, zai yiwu killa baka ji da kyau ba. Na'am. Na'am.
Suna sallah a Quba kamar da ya zo a hadithin Abdullahi Ibn Umar. Suna sallah a Quba sai wani ya zo, wani mutum ɗaya ya zo ya ce musu ai an saukar da wata aya a cikin Alkur'ani, suna sallah suna fuskantar Baitul Maqdis.
Na'am.
Sai aka zo aka gaya musu lalle fa an saukarwa da Annabi aya cewa an canja alƙibla, an juya alƙibla zuwa Ka'aba.
Na'am. To Ka'aba, na'am.
Suna cikin sallan nan fastadaru kai tsaye sai suka juya suka kalli Ka'aba ba tare da cewa bari mu karasa wannan tunda mun riga mun fara ta, in muka gama sai mu je mu tabbatar, in ma cewa za a yi mu sake sai mu sake.
Eh, na'am.
A'a, kai tsaye ana gaya musu saboda su abin da yake tabbatacce a wurin su labari inda ya zo musu daga wanda yake amintacce ne za su karɓe shi, ba sai an wani sharɗanta wasu adadi na musamman ba.
Amintacce? Na'am. Na'am. Na musamman ba. Na'am.
Yawwa, wannan abin da ya shafi muka duba Alkur'ani da sunna kenan. Sannan baya ga haka malamai da dama sun hakaito ijma'i cewa kwata-kwata ma malamai ba su yi saɓani akan wannan ba. Daga baya ne aka zo aka samu saɓani, wasu daga cikin waɗanda suka kauce suka zo suka saba, suke ganin cewa su ba za su karɓa ba sai an samu wannan adadin da su suka sharɗanta.
Adadin da na'am.
Na'am.
To, akramakallahu, idan sunna tana da wannan matsayin sannan kuma ta fuskanci irin wannan ƙalubale, wani ƙoƙari malamai suka yi wajen tsare sunnan nan da kuma tabbatar da wato kasantuwanta hujja ne, makoma ne na addini ga kowane musulmi? Akwai wani abu a ɗan gaya mana irin ƙoƙarin da malamai suka yi da kaiwa matuƙa da suka yi wajen kiyaye sunnan nan, ko mu ma ya koyi?
Lalle malaman musulunci umuman gabaki ɗaya sun yi ƙoƙari matuƙa wajen kula da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da isar da ita ga waɗanda suke 'yan baya.
Na'am.
Kama daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ko za mu iya ganin sa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake raye, inda suke da kwaɗayin su ɗauki su je su karɓi hadisi, su ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Har suna iya yin shifta ake cewa ko? Ma'ana wannan ya je a matsayin wannan, shi wannan sai ya tafi kasuwa ko ya je gona, in ya dawo sai ma'ana sai mu haɗa abin nan ni da kai.
Suna karɓa karɓa.
Yawwa, karɓa karɓa, sai in je in jiyo mana gabaki ɗaya. In na jiyo sai in zo in bamu, saboda yadda suke kwaɗayin jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi salatu wassalam.
Sannan abu ya taso musu, kai tsaye za su je su sami Annabi sallallahu alaihi wasallama su tambaye shi, saboda shi ma dai suna so su ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sauran da irin waɗannan a lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. In muka dawo bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, nan ma ba su tsaya ba.
Su sahabban.
Sun ci gaba, sun ci gaba.
Na'am.
A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da suke ɗauka na hadisai sun kasance suna rubutawa, wasu daga cikinsu suna rubutawa, wasu kuma daga cikinsu sai su haddace shi. In suka haddace shi, to bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama sun isar da wannan abun ga 'yan baya. Ma'ana yanzu ni ina da hadisi, sai na isar da shi ga wani. Zai iya zama wannan wani na rubuta masa hadisi guda ɗaya ne, sahabi ne, sai in tura masa in ce ga wannan hadisin saboda yana buƙatar sa, ko kuma tabi'i ne, sai in tura masa.
Eh. Eh. Na'am.
Ma'ana dai akwai har yanzu an ci gaba da kula da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka haka har ya zama su ma tabi'ai sun koyi wannan daga wurin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama su ma abin da ake ba su, wasu suna haddacewa, suna haddace saboda mutane ne masu hadda da kaifin basira, suna haddacewa, wasu kuma suna rubutawa.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Sai ya zama dai ana tafiya da wannan silsila din haka haka har zuwa lokacin da ya zama an fara tattara hadisan a wuri ɗaya.
Na'am.
Ma'ana an tattara su wuri ɗaya. Dama suna nan a rubuce, wannan na sahabban nan da suke rubutawa, da na tabi'ai da suke rubutawa, da waɗanda suke kirazan su wanda suka haddace.
Eh.
Sai aka zo aka ce to a tara su wuri ɗaya ko a tara su daga ɓangare wuri ɗaya.
Eh.
Aka fara wannan aikin wanda an fara ne a lokacin Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz sun yi juhudi da Ibn Shihab az-Zuhri.
Na'am. Na'am, az-Zuhri dai da ake yawan ambatan sannan.
Yau az-Zuhri dai babban malamin nan az-Zuhri, da shi da al-Khalifa, khalifan nan Umar ibn Abdul Aziz, khalifa adali da ake buga misali da shi wajen adalci.
Na'am. Eh, Umar ɗan Abdulaziz. Eh.
To yana daga cikin hasanat da kyawawan ayyuka da hidima da yawa sunna shine umarni da ya na cewa a zo a tattara abin da yake akwai na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Aka tattara abin da aka samu, ba ana nufin an tattara ga baki ɗaya ba, an tattara abin da aka samu na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Okay.
Sauran kuma akwai waɗanda sun haddace, wanda ya haddace dama ya haddace.
Na'am.
Wato wanda aka samu sai aka tattara a wannan lokacin, sai ya zama wannan shine za mu iya cewa ɗan ba ta rubuta littattafai da suke na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda 'yan baya suka zo suka yi amfani da shi, suka ɗauka suka ɗora daga inda aka tsaya.
Eh, haka.
Ma'ana an zo an tattara ne kawai, tattarawa aka ba tare da an zo an tsara an ware an ma'ana babu wani tartibi, babu wani tsare-tsare akai.
Na'am. Eh. Eh. Ma'ana kamar a ce ga hadisan sallah, ga hadisan azumi, eh, ba a yi wannan ba a lokacin.
Na'am, ba a yi wannan ba, ba a yi wannan hadisan kawai yanzu so ake kawai a tattara hadisan wuri ɗaya, so ake a tattara, sai aka tattara, sai ya zama waɗanda suka zo baya su kuma sun yi amfani da wannan, tunda dama haka addinin yake.
Kawai hadisan ake kawowa. Eh, na'am.
Wannan ɗan baya sai ya zo ya ɗora akan aikin da wanda ya gabace shi, sai ya zama shi ma ya isar wanda zai zo bayansa.
Aikin wanda ya gabace shi. Eh.
To sai suka zo suka ɗora akan wannan, aka samu littattafai irin waɗanda ake za mu iya cewa al'ajza.
Wai.
Zai ɗauka sai ya ce shi bari ya ware hadisan da suke magana akan sallah ko hadisan da suke magana akan jihadi, sai ya tattara su, hadisan da ya samu na malamansa sai ya tattara su wuri ɗaya, sai a ce wannan juz'u fulan fi al-jihad misali ko fi zuhud.
Na'am. Jihadi. Eh. Na'am.
Wannan su sai aka samu al-ajza daga yawa, sai zama littattafai ne na musamman, amma babu mawsu'iyya a cikin su.
Su ma littattafai ne na musamman.
Ma'ana zaka samu littattafan kaɗan ne, ma'ana kamar ya ɗauki iya babi guda ɗaya sai ya tattare shi wuri ɗaya.
Eh. Kamar bayani akan istighfari misali.
Yawwa, sai ya zo kawai istighfari, hadisan da suke magana akan istighfari, yawwa, sai ya sa su, ko dai ya zama iya wanda yake da shi malamin da ya tattara din, ko kuma ya zama iya wanda ya samu a wurin wani malamin sa ayyananne.
Hadisan gaba ɗaya na istighfari ne. Eh. Okay.
Wannan sai ya zama shi ma khutwa ce, ma'ana wani mataki ne na kari ba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da malamai suka yi.
Kariya.
Sai aka ci gaba, ma'ana aka ci gaba, lokaci ya ƙara ja, sai ya zama su ma waɗanda suka zo baya sun amfana da wannan, sai ya zama sun tattara hadisan, aka samu abin da ake kira da kutubul masanid, ko mu ce kutubul aqida, abin da ya shafi hadisan aqida da a tattara su wuri ɗaya.
Na'am. Na'am. Okay.
Wannan kaga babin aqida kuma babi ne mai faɗi, ba za ka ce ɗaya yake da wancan al'ajza ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai ya zama an tattara su guri guda, sai aka samu kutubul masanid wanda za su tattara hadisan duk wani sahabi, ma'ana sai a ce Musnad Abubakar, Musnad Abubakar Siddiq, ko kuma misali Musnad al-Imam Ahmad.
Eh, ƙwarai. Okay.
Imam Ahmad a ciki zai kawo Musnad Abubakar Siddiq, sai ya kawo hadisan Abubakar Siddiq, sannan sai a ce Musnad Umar ibn al-Khattab, sai a kawo hadisan Umar Ibn al-Khattab.
Eh. Eh.
Haka haka har aka zo aka samu abin da ake kira ma'ana da littattafan da su kuma suka zo suka yi su a tsare, ma'ana suka tsara hadisan nan.
Eh.
Sai a ce to littafi ne guda ɗaya zai zama kamar shakundum kenan, zai tattara hadisan da suke magana akan tsarki, Ya tattara hadisan da suke magana akan sallah, a tsara su bayan tsarki sai sallah, sai azumi, sai zakka, haka. Sai ya zama an tafi an samu abin da ake kira da as-sihahu da kuma as-sunan.
Na'am.
Ma'ana as-sihahu a littattafan da suka tattara hadisan da suka inganta, ko hadisan da suka inganta, ko dai ya zama an yi itlaki haka sun inganta, ko kuma ya zama littattafan da ake ganin cewa eh hakan sun inganta.
Na'am. Okay.
Ma'ana ko dai ya zama su waɗannan sun sharɗanta wa kansu inganci, ko kuma ya zama sun bi bayan sun biyo bayan waɗanda su ma sun sharɗanta inganci, kamar as-sahihain Bukhari da Muslim, littattafai ne da suka sharɗanta inganci cewa za su kawo abin da yake ingantacce.
Eh. Su masu tara hadisan kenan a littattafai.
To sai ya zama kamar misali al-Mustadrak na al-Hakim, littafi ne da ya zo yana so ya kawo hadisan da su ma ingantattu ne wanda ba su kawo su ba.
Na'am.
Kaga shi ma ana haɗa su a matsayinsa
Na'am. Wanda a cikin Bukhari da Muslim babu su.
yawwa, a yanda ya sharɗanta cewa babu su, a shi sharaɗin da yake gani cewa babu su, sai ya zo ya tattara wannan hadisan.
Eh. Eh.
Shi ma sai a ce wannan shi ma ana ilhaƙinsa da littattafai na ingantattu, hadisai ingantattu. Haka dai aka yi ta ci gaba, aka yi ta ci gaba, har ilimin ya ƙara yaɗuwa, ya ƙara aka ƙara samun yalwa ta ilimi.
Eh.
Aka zo aka ƙara yi wa sunna hidima, aka fara samun littattafan da suke magana akan gharibul hadith.
Na'am.
Ma'ana gharibul hadith, hadisi zai zo da lafazi, sai aka wannan lafazin, ma'ana kamar lafazin bai ma'anarsa bata fito ba, ana buƙatar a san meye ma'anar wannan lafazin da ya zo na wannan hadisin.
Okay.
To sai wannan su malamai sai suka zo suka tattara wannan littattafai da ake kira da kutubu gharibul hadith, littattafai na gharibul hadith, su bayanan su, su fito da abin da ake nufi na wannan hadisin.
Na'am.
In akwai wasu hadisan da suke da irin wannan ma'ana, su ma a kawo su dan dai a ƙara bayyana maka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tafiya ta tafiya dai aka fara samun littattafan da ake kira shuruh al hadith. Za su zo su yi maka, su ɗauki hadisin gabaki ɗaya, hadisi ko dai su ɗauki gaba hadisai da yawa, sai su maka sharhi, sai a ce wannan hadisin ga hukuncinsa.
Okay. Eh.
Na farko an baka hukuncin hadisin cewa hadisin ya inganta ko bai inganta ba, sannan sai a zo a fitar maka da hukunce hukunce da suke cikin wannan hadisi din.
Eh.
Haka dai duk wannan yana nuna mana aiki da hidima da malamai suka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a abin da ya shafi tattara ita sunna din da isar da ita ga 'yan baya.
Eh. Eh. Ga in baya, na'am.
Abubuwan suna da yawa sosai, suna da yawa sosai. Bayan kutubu shuruh, bayan akwai littattafai na misali za mu iya cewa at-takharij, kutubu at-takharij, su kuma sai su ɗauki wasu daga cikin littattafai, sai su fitar da hadisan da suke cikin su, su musu hukunci.
Na'am.
Haka dai duk saboda kwaɗayin su wajen isar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan a dunkule za mu iya cewa shine ko kaɗan daga cikin hidima da malamai suka yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga kan lokacin sahabbai har zuwa lokacin mu yanzu mu da muke ta amfana.
Okay. To yanzu aka maka lau duk waɗannan littattafan da ka lissafo, na ga abin da yawa fa, abin da yawa sosai.
Da yawa, da yawa.
Ka lissafo su, duk malamai sun rubuta su kuma suna nan?
Lalle duka, ko mu ce galibin kowane nau'i, duk da nau'uka ne da yawa, kowane nau'i za in aka duba za a same su.
Eh, ma'ana kowane nau'i. Eh. Su sihah ɗin nan, su sunan, su masani, mustakhrajat.
Yawwa, yanzu sihah, sunan, mustakhrajat, masanid. Na'am.
Yanzu ka zo ka gangaro, ka zo ka ce daga baya sai kuma ka zo ka ce su shuru, duka waɗannan littattafan ma'ana an yi su ne akan kawai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Sannan kuma yanzu in mutum ma yana so zai karanta, ko ɗalibi na ilimi haka, zai iya isa zuwa ga waɗannan littattafan.
Na'am. Na'am, haka ne kamar yadda ka faɗa, duka waɗannan littattafan da aka ambata, duka kowanne in ka duba za ka ga akwai. Yanzu misali al-masanid, muna da Musnad al-Imami Ahmad.
Eh.
Yana nan matbu, an buga shi, in kana so zaka je ka amfani da shi, ɗalibi yana buƙata zai amfana da shi. In muka dawo abin da ya shafi abin sihah, za mu iya cewa yan gaba gaba su ne Bukhari da Muslim.
Eh. Eh. Bukhari da Muslim.
Bukhari da Muslim suna nan, an buga su bugu da yawa. Duk mutumin da yake so, in yana so zai samu, kuma in ya duba zai ga eh akwai hadisan nan da ake magana a kansu.
Na'am. Yanzu aka maka lawo, yanzu ka ce Musnad na Imam Ahmad. Imam Ahmad dai da muka sani ko?
Na'am, Imam Ahmad ibn Hanbal.
Na mazhaban Hanbaliya.
Shi dai na'am.
To shi Imam Ahmad ɗin nan tun wajen shekara 241 ya rasu.
Na'am.
Amma littafin shi na nan.
Na'am. Lalle tun wajen shekara 241 ya rasu, kuma littafin yana nan saboda abin da yake akwai na manhajin malamai shine sun sabar wa kansu, ko in ce sun koya wa kansu riwaya.
Ikon Allah. Eh. Eh.
Abin da ake da riwaya, za su rawaitar da abin da suka sani ne.
Na'am.
Yanzu shi da ya rubuta littafi ba killace shi ya ajiye ba, sai ya ta ba da shi ga ɗalibansa, su ma suna ba da shi ga ɗalibansu.
Eh. Eh.
Haka za ka zo akwai silsila, kowanne littafin akwai isnadi zuwa ga shi al-Imamu Ahmad.
Eh.
Al-Imamu Ahmad akwai littattafai na musamman, shi ma wannan hidima ce da aka yi wa sunna, aka tattara isnadai na littattafai.
Ana Bukhari sai a ce to ga isnadi zuwa ga Bukhari, daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, har zuwa kan al-Imam al-Bukhari, cewa shine ya bashi labarin ko ya karanta masa wannan littafi na as-sahih. Haka duka haka aka taho aka taho, ba wai kawai a rubuta aka yi daga baya ko kuma wani ne kawai ya ga dama ya rubuta ya ce wannan na Imam Ahmad ba ne. A'a, akwai silsila tun daga ƙasa har zuwa kan al-Imam Ahmad.
Masha Allah, masha Allah. To akramakallahu, idan ya bayyana mana cewa wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisansa da kuma irin kima da daraja da suke da shi a cikin da take da shi a cikin rayuwa ta musulmi da addininsa, sannan kuma da irin yadda malamai suka ba da lokacinsu da komai nasu, ma'ana wajen a ganin cewa an killace wannan sunna, aka yi rubuce-rubuce kala-kala a kai. To akramakallahu, menene abin da ake nema daga mutum musulmi dangane da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ni a matsayina na musulmi, me ake so in yi dangane da sunnan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama?
A dunkule abin da yake akwai dangane da wannan, za mu iya cewa wajen za mu iya kasa shi biyu. Akwai abin da ya shafi abin da ya kamata mutum musulmi ya duba wajen karɓar sunna ɗin, ya karɓa ya yi aiki da ita. Na farko dai abin da zai fara duba shine ya tabbata shin wannan sunna ta tabbata, a tabbatar da inganci, sai hadisin nan da aka kawo akan sunna shin ya tabbata? To in ya tabbata, to me abin da ya kamata a gaba shine in dai hadisi ya tabbata to hujja ne.
Ma'ana a duba a gani ya cika wannan ƙa'idojin da ka gaya mana na karɓan hadisi wanda malamai suka sa.
Yawwa, ya cika wannan ƙa'idojin. Na'am.
Sannan in ya cika, to wannan hadisin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
To in ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to yanzu sai me ya saura? Shine sai ya aiki da shi, sai a kafa hujja da shi. To sai kenan in dai ya tabbata, ya nuna cewa shi din hujja ne akan kowa. In dai ga magana Annabi, to kowa dole ya saurara, ya karɓa, ya miƙa wuya.
Ya bi magana manzon Allah.
Yawa, magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba da ta kowa.
Kowace magana.
Yawa, sannan in aka kawo mutum gashi ya tabbata din, to dole ne mu gane cewa wannan hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne.
Sallallahu alaihi wasallama.
Wahayi ne, kamar yadda dai aka sani cewa sunna wahayi ce. To sai mu tabbatar wannan hadisin da ya tabbata shi ma wahayi ne, yana cikin wancan wahayi din da aka faɗa. Saboda haka sai mu miƙa wuya. Sai mu miƙa wuya ba tare da ƙoƙarin mu musa wannan hadisin da wasu dalilai ko wasu ra'ayoyi da muke da su na daban ba.
Kamar yadda muke miƙa wuya ga ayoyin
Ga ayoyin Alqur'ani, na'am. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Allahu
Dole ne in Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, dole ne mutum ya yarda da shi, ya miƙa wuya. Wannan dole mutum musulmi ya sa wannan a ransa. Sannan daga cikin abin da ya kamata mutum ya sani musulmi shine ita sunna ba ta saɓawa hankali. Ba za a zo a kawo sunna a ce a ga ta ta tabbata, amma kuma na ga kamar bata dace da hankali na ba, ko hankali na ya kasa ɗauka. Wannan ba a samun shi a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Yawa, sunna ba ta saɓawa hankali. Sunna tana dacewa ne da hankali, ko kuma ta zo da abin da hankali ba lalle ya kai ga fahimtarsa ba.
Sai an mai bayani.
Sai an masa bayani, saboda hankali mataki ne.
Da abin
Hankali mataki ne, kamar yadda mutane suke mataki, akwai yaro, akwai babba, akwai tsoho, dattijo. To ba zai yi a ce hankali kawai hankalin yaro ɗaya ne da na babba ba. Ba zai wannan ba, dole akwai bambanci na hankali. To sai zama mutum ya yadda cewa wannan sunan dai ta tabbata, to ita ce a gaba, ba wai hankali ne a gaba ba. Sannan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam in ta tabbata, dole ne mutum ya san cewa wannan sunnar babu maganar a zo a ce ko ta saba alqur'ani. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta saba alqur'ani. Ba ta saba alqur'ani in matuƙar ta tabbata.
Ma'ana ba zai a ce ga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi daban da abin da Qur'ani ya zo da shi ba, suna kaman a ce yanayin suna nuna kaman suna karo da juna.
Alaihi wasallam.
Ba a samun wannan.
Ba a samun wannan, ba a samun. Matukar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, to shikenan za a sallama, a miƙa wuya, a karɓa ba tare da ƙoƙarin cewa ko ta saba wa kaza ko ta saba wa kaza ba. Na'am. Wannan abin da ya shafi wajen karɓar sunna da kuma kafa hujja da ita kenan. Wajen abin da ya shafi fahimta, za mu iya kaman ciro kaman nukta guda biyu haka. Shine In mutum ya tabbatar sunna ta tabbata, zai aiki da ita. To ba haka kawai gaba gaɗi zai bi sunna ya ɗauka aiki da ita ba. A'a, zai fahimce ta ne a bisa yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da magabata salaf dai, magabata na ƙwarai suka fahimci wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wa'inda kuma dama su suka ruwaito mana wannan sunnar.
Yawwa. To kaga su suka rawaito, su suka san abin da suka rawaito, su tunda suka haɗu akan cewa abu kaza ma'anarsa kaza ne, to kai yanzu bai kamata kuma daga baya sai ka zo ka ce a'a, ba ma'anarsa kenan ba, ai kana ganin akwai wata ma'anar. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne mutum ya ƙayyade kansa da fahimtar magabata na ƙwarai, saboda su ne suka nakalto mana a wannan sunna ɗin da muke ta tutiya da ita, muke alfahari da ita.
Masha Allah. To, Sheikh Malam Uthman, gashi an ɗibo bayanai, to amma lokaci yana nema ya mana halinsa. Muna fatan da izinin Allah Maɗaukaki za a sake samun lokaci gaskiya domin a zo a ƙara mana bayani, musamman ma akan yadda ya kamata musulmi ya alaƙarsa da sunna Annabi sallallahu alaihi ta kasance. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan amsa gayyata da aka yi. Yan uwa masu kallon mu, muna yi muku godiya da bamu lokacin ku domin sauraron wannan shiri namu da wannan majalisi, da kuma yan uwa da suka taimaka wajen kawo haɗa mu da ku, sada mu da ku a wannan shiri, cikin masu aikin kyamara da sauransu. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sake haɗa mu. A ɗan uwa Malam Uthman Abdul Jalal Batayya, muna godiya gaba ɗaya. A madadin ni kaina Yunus Harun nake cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.